Kalli abubuwan da suke faruwa. Duk fa matsalar mu, ana barin jaki ne ana dukan tanki. Gaskiya ce ba a so, ba a so. Yanzu ka kalli dukkan galibin jihohinmu na arewacin Najeriya. Duk jihar da kaje za ka samu akwai Hisba, ƙarƙashin Shari'a Commission akwai kaza. Yanzu ka duba duk cikin garin nan, yanzu ban san anguwar da ba ta da kwamiti da kuma 'yan sintirinta ba. Kowace anguwa, dattawan anguwa ne da su haɗu su zauna a samar da tsari yadda za a kula da anguwar, yadda za a yaƙi barna, yadda za a yaƙi shaye-shaye, yadda za a yaƙi baɗala, yadda za a yaƙi munanan abubuwa. Bayan an ƙaddamar kuma da manyan gari ake ƙaddamarwa. Ran da za a ƙaddamar, za ga duk wani babba yana wajen ƙaddamarwan. Idan an ƙaddamar, sannan a samu kuma 'yan sintiri wadda za su dinga sa ido, ina ne ake ɗan shaye-shaye, ana kulawa, a'a waɗansu abubuwa da ba su dace ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To sai ka samu ku a anguwanku duk wani abu na biki, fati da sauransu, kuna tsawatarwa, kuna faɗa, kuna ba daidai ba. Idan wani babba a garin ya tashi aure, ko ɗansa ko ƴarsa za ta yi aure, sai a je a ɗebo manyan mawaƙan ƙasan, sai a zo a yi a nan anguwa, ko kuma kun hana ƙanana su. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Akwai son gyara a nan? Babu. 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 Duk abin da ake gudun, ake tsoron, wadda aka kafa Hisba don shi ɗin, wadda za su sa hannu ta tabbata ɗin, su da su zo su yi abin da yake kishiyantan manufar kafa Hisba ɗin. Ɓarnan da ake gudu ƙanana su yi, sai ka samu su manyan su suke yi. Haka ne. Daga an tashi auren 'yar babba ko ɗan babba ko wani daga cikin manya da su yi aure, yadda za a tallata abin, kaga babban mutum, babban mutum yana runguman 'yarsa a wajen dina. Ƙazanta. Kuma ni abin da yake ban haushi shine watan inda za a yi abin, ai ana kwaikwayon Turawa ne. Yawa, tun da za ta sa wannan dogon rigantan iya kirjinta ga, to kuma sai ka ga a wajen taron kuma wai an su ma hadda rawani suke zuwa. Ai sai ku sa gajerun wanduna kawai. Haka ne, haka ne. Sai a turancin da kyau, kun ga kun ba wa biki hakkinsu. Babanta shi ma ya zo da ɗan gajeren wandonsa. Wannan shi ne. Amma ka je da babbar riga ba kama bikin adalci ba. In dai yarka za ta sa wannan kayan tsiraicin, ƙawayenta su sa wannan kayan tsiraicin, ku je ku bayyana a gaban jama'a a sa kyamara, sai ka sa kot ɗinka ko kuma gajeren wandonka, kaga turanci ya fito sosai. Amma a ce a irin wannan taron ga sarki a can, ga wancan sarkin a can, ga mai babbar riga a can, ga 'yan mata da tsiraici a gabanku, ai biki bai yi ba. Ai biki bai yi ba. To da wannan abin ne da aka kawo gyara a al'umma? Da wannan da aka kawo gyara a al'umma? Ku iyaye da ku za ku tsawatar? Ku ne idan an ga wannan barnan da aka yi muku kuka, ka ga matar babban mutum tana rawa a ɗakin taro. Yaushe za a gyara al'umma? Babu. Yaushe za a kawo gyara? Babu. Dole waɗannan abubuwa wallahi sai mun ji tsoron Allah mun sauke wajibin da yake kanmu. Sai mun ji tsoron Allah mun sauke wajibin da yake kanmu. Kuma wannan ba shine abin da zai sa ku kuma 'yan sintiri da 'yan Hisba gwiwanku ya mutu ba, ku yi iya abin da za ku iya. Haka Annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi. Annabi ya ce duk wanda ya ga barna, Annabi ya ce ya gyara da hannunsa, in bai zai iya da hannu ba, Annabi ya ce ya faɗa. In ba zai iya faɗa ba, ba iko, Annabi ya ce ya kyamaci abin a ransa. Kar don su manya suna yi, Ba a da ikon a hana su, ku kuma ya sa ku ce to ku kuma da ku ci gaba da yi, kar ku yi haka. Ko ku waɗanda kuke sa ido a kai ku tsawatar ku ce to kuma kun bari saboda su wane ba a iya hana su, kar ku yi haka.